Salamu alaikum al'umman manzan Allah, ka tsaya ka saurare ni, yana da matuƙar amfani a gurinka wallahi. Sannan kai sharing saboda al'umman manzan Allah ta ƙara faka faka ba ɓata lokaci. Wanda yake da wani mutum maƙiyinsa ne ya sani a zahiri, ko kuma ka sani a baɗili, ko kuma lalle kana tunanin akwai sammu a jikinka ko asiri, ko kana ganin akwai wani mutum wanda zai maka masifa a rayuwarka, kuma in ya samu damar cutar ka zai cutar da kai. To ga abin da za ka yi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai baka kariya, kuma da kanka za ka yi abin ba sai ka ba kowa ko sisi ba, bai da wahala. Gajeren wandon ka za ka ɗauka, idan ka ɗauke shi sai ka tsoma shi a cikin ruwa. Idan ka tsoma shi a cikin ruwa, ai kaga zai jiƙa tunda yana da dauɗa, sai ka cire ka aje, sai ma ya dauɗa ake son ka ɗauke shi ka tsoma shi a cikin ruwa, sai ka cire shi ka aje shi, ka rataye shi. In ka cire shi ka rataye, sai ka nemo goshin wuta ƙwaya uku, sai ka nemo barkono guda uku, sai ka jefa barkonon nan guda uku a cikin wannan ruwan wanda ka cire gajeren wandon ka a ciki bayan ya jiƙa. Sai ka ɗauko goshin wutan nan ƙwaya uku, kowanne da zafinsa zaka jefa shi a ciki. Idan ya mutu zaka cire ka aje gefe, ƙwaya uku nan zaka jefar da su ko inda suka mutu a ciki. Sai ka ɗauko wannan gajeren wandon sai ka maida shi a ciki. Ka sa barkono ƙwaya uku a ciki, sai ka ɗauko barkonon nan ka ɗora shi akan gajeren wandon nan, sai ka riƙa murtsaka shi ya koma kamar sabulu. Idan ya murtsaku sai ka cire gajeren wandon ka shanya ya bushe. Wannan ruwan su zaka ɗauka ka je kai wanka da su. Idan kai wanka da su sai an samu kawan minti 30 sai ka je ƙara yin wanka da wani ruwan in ma za ka iya. In ba za ka iya ba wala ba asa, sai ka ɗauki wannan gajeren wandon ka sa. To fa albarkan manzon Allah, duk uban da ya sa ka gaba wallahi zai riƙa jin jikinsa na bala'in ɗaukar zafi na masifa, sannan zai riƙa jin kamar ana zuba mai barkono a cikin idanuwansa. Wallahi in mutum ya sa ma ido da kanshi da masifa da bala'i zai ji ya ishe shi ya shafa ma lahiya. Idan ko bai san da cewa kai ne kake bashi wannan matsalai ba, to Allah zai jefa mai masifa da zai zama ya tsugunna sai ya huta sannan ya taso. Kuma idan zai ƙara ka gaba haka za a yi ta yi sai ya kai ya haƙura ya bar gurin, zai kama jifan shi ne kuma ba jifan shi ne aka yi ba, hassada shi ce da bakin cikin ta sa ya ƙi zannawa lafiya. Kai kuma ka kare kanka, Allah ya baka kariya. Wannan gajeren wannan ba a cire shi malam, sai dai in yanka shi zaka yi, ka yanke shi, ka ɗebi wani abu daga cikin jikin shi ka ƙulla shi kai laya ka sa a ɗaura ma ka ɗaura ga jikinka, amma ba a cire shi. Sai ba ko wanke shi ba a yi, sai dai in ya dauɗa in ka ji ba za ka iya ba kana son ka wanke shi, to sai ka yanki wani wuri daga cikin shi sai ka sa a yi maka laya sai ka wanke abinka ka maida. Amma wannan mujarraban ne, idan kuma har ka wanke shi to sai dai fa in wani sirrin zaka ƙara yi, kar ka ce ba a gaya maka ba. Dan haka ai ma annabi ko da salati ɗaya ne a comment section, sannan a yi min addu'a, sannan akwai a yi sharing saboda al'umman manzon Allah ta ƙaru. Wannan sirri da na ba da na bayar saboda Muhammadin Rasulullahi, mujarraban ne, mujarraban ne. Ke ma mace haka zaki yi, da wandon ki zaki yi wannan sirrin mujarraban ne da izinin Allah. Akwai akawun biya na yi tagin, za ku yi following ɗinsu. Allah ya bar mu da annabi. Wannan sirrin sai ka gwada zaka tabbatar da cewa na zama isha'i sallar ƙarshe. Ka gwada, wallahi zaka min addu'a tun ran da ka gwada shi sai ka min addu'a in Allah ya yarda. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana san annabi. Ine muku kowa fatan alkhairi.